Ƙarshen sati da kuma na Bukhari. Yawo alarama hadisin da za mu a daga shaka yake kwamfuta ga Malam Bukhari. Yawo hadisin da za mu alarama na 200 ne da 70, 278. Yau kusa kusa ne, juzul awwal kenan za mu je. Kusa ne, sai dai ɓanna ke da yawa. A ka san akwai hadisi da muka taɓa kawowa in ba ku manta ba, wanda aka ce manzon Allah an je ginin Ka'aba ɗin nan, mummunan hadisin na famaru iya ba da zalika uriyana, wanda aka ce wai in ba ran nan ba, ba a ƙara ganin manzon Allah tsirara ba. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Da Bukhari da ya kawo wannan hadisi, to wata ɓannar da ke ciki, kakkai tsamanin wai iya Annabi Muhammad suke masharri, har sauran annabawa da ba su yi zamani ɗaya da su ba suna masa sharri.
Gaskiya ne.
Shi yanzu wannan hadisin labarin da yake badawa, wai Annabi Musa ya je rafi yana wanka inda ake wanka, wai inda ya aza rigar shi kawai wannan dutsen wai sai ya taso da rigar ya rugo da gudu. Wai mutanen garin ne ke mai zargin cewa Annabi Musa goyiwa gare, wai kawai sai Annabi Musa ya biyo dutsen nan a guje yana cewa, "Dutse, tsaya ka ban rigata, tsaya ka ban rigata." Dutse yake tsayawa sai da ya je tsakiyar jama'a. Jama'a duk suka kalli Annabi Musa tsirara, suka ga cewa bai da goyiwa. To shine hadisin da aka kawo kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A'udhu billahi, a'udhu billahi. Mu ci gaba mu karanta a lafazin hadisin. Yace an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, kala ya ce kanat banu Isra'ila, ya ce banu Isra'ila sun kasance yagtasiluna uratan, wato suna yin wanka tsirara, yanzuru ba'dhum ila ba'din, sashin suna ganin sashi, ana zuwa rafi kowa ya tsirara, kowa na kallon kowa su yi wanka. Haka suke yi zamanin Annabi Musa. Sai aka ce wa kana Musa, shi kuma Annabi Musa, yagtasilu wahdahu, yana yin wanka ne shi kadai saboda yana jin kunya.
Gaskiya ne.
Faƙalu, sai suka ce, wallahi ma yamna'u Musa ay yaghtasila ma'ana illa annahu adarun. Suka ce ba abin da ya hana Musa ya riƙa zowa cikin mu yana yin wanka, kawai goyewa gare shi yasa kuka ga bai so ya zo ya tube cikin mutane. Ha, da aka yi mashi wannan kazabi, fa zahaba marratan yagtasilu fa wada'a sawbahu ala hajarin, sai wata rana kawai ya je ya aje rigar shi kan dutse, ya koma gefe yana ta wanka. Su kuma mutanen suna ta mashi zargin ai gowa gare shi. Fa farral hajaru bi sawbihi, sai dutse ya balla da gudu da rigar shi. Dan Allah ku diba tatsuniya cikin Bukhari. Dutse fa ya tashi ya ruga da gudu, ba tashin kiyama ba komi ba. Yana rugawa, fa kharaja Musa fi isrihi, sai Annabi Musa ya bi shi a baya da gudu, yana cewa, wai gudun da yake ya kula, yana cewa, sawabi ya hajaru, tsaya tsaya dutse ka bani rigata. A'a. Yana cikin wannan gudu hatta nazarat banu Isra'ila ila Musa, har su bani Isra'ila suka karewa Annabi Musa kallo, suka kalle shi da kyau, suka duba ko ina. Faƙalu, suka ce, wallahi ma bi Musa min ba'sin, Annabi Musa ashe bai da goya, bai da wani aibin komi a jikinsa. To yanzu tambayar da zan maka, me wannan hadisi yake karantar da kai ya ce maka shi Annabi Musa an gan shi tsirara? Kuma wai sai suke cewa wai wannan shine tafsirin wai aya wai ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa.
To.
Wai ya ku bayi waɗanda suka yi imani, kaku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Wai wannan shine kalmai. Shi kuma kawai aya abinda ta ce kakku zama kamar wanda kuka cuci Annabi Musa. To ayar da kanka da kanta da ta kare ta ce wa kana indallahi wajihan. Shi Annabi Musa din mai daraja ne wurin Allah. Mai daraja shine zai tsirara kuma cikin jama'a? Kamar annabi ya da aka ce wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. To kaga yanzu kakkai tsammanin wai sai Annabi Muhammad. Har annabawan da suka wuce baya su ma sharrin suke yi masu. Yanzu dai a tarihi ga Qur'ani tun daga farko har ƙarshe, sunan Musa da aka faɗa cikin Qur'ani sai da ya kawo shi sau kalwin.
136.
136 shine sunan Musa a cikin Alƙur'ani. To amma har Allah ya gama labarin Annabi Musa bai taba gaya maka tsiraicin shi ba.
Gaskiya ne.
Amma shi Bukhari yanzu, shi Bukhari ina ka san an yi Musa duniya in ba cikin Qur'ani ba?
Dole sai nan.
Tambayar da zan maka kai Bukhari, duniya ina ka taba jin cewa an yi Musa in ba cikin Qur'ani kaga sunan shi ba?
Gaskiya ne.
To ya kai cikin Qur'ani Allah da ya kawo labarin Annabi Musa bai yi labarin yana da goya ba, kai kuma yanzu cikin Bukhari ga ya ka zo ka rubuta. Allah shi raba mu da makirci.
Amin.